Na yi ɗamara cikin ƙasa ta Buhari za na zaɓa mafita ga ƙuri'ata.
Dan kayi mun gani.
Atiku ba zai iya ba Najeriya kan mazaɓa mai ɓata ƙasa da al'ummarta zabar bakin hali.
Nai ɗamara cikin ƙasa ta Buhari zana zaɓa mafita ga ƙuri'ata.
Dan kayi mun gani.
Atiku ba zai iya ba Najeriya kar mu zaɓo mai ɓata ƙasa da al'ummarta tsabar bakin hali.
A farko na kiraye rabba.
Mai farin hali.
Tsare masharrin mulki 'yan zamba.
Mai bakin hali.
Shi ya ce addu'ar talaka ba a karɓa.
Mai bakin hali.
Yau kuma wai ƙuri'a ta yi zai ɗiba.
Mai bakin hali.
Talakawan Najeriya mu duba.
Mai bakin hali.
Idan muka ba shi ƙuri'a doka sai da kwalkwale.
Nai ɗamara cikin ƙasa ta Buhari zana zaɓa mafita ga ƙuri'ata.
Buhari mun gani.
Atiku ba zai iya ba Najeriya kar mu zaɓo mai ɓata ƙasa da al'ummarta tsabar bakin hali.
Ga barawo a ƙasar mu babba.
Mai bakin hali.
Mace amana ya kware a zamba.
Mai bakin hali.
Babu wata sata da bai iya ba.
Mai bakin hali.
Dukiyar ƙasar mu Atiku ya yi ɗiba.
Mai bakin hali.
Da shi aka samu a uku ba.
Mai bakin hali.
Ta ina zai abin gani a duba gare shi ba hali.
Nai ɗamara cikin ƙasa ta Buhari zana zaɓa mafita ga ƙuri'ata.
Kayi mun gani.
Atiku ba zai iya ba Najeriya kar mu zaɓo mai ɓata ƙasa da al'ummarta tsabar bakin hali.
Auren jinsi da muke gudunsa.
Mai bakin hali.
Shi zai halasta a ƙasa nufinsa.
Mai bakin hali.
Ga NNPC mu a faɗinsa.
Mai bakin hali.
Ita zai siyarwa da Faransa.
Mai bakin hali.
Ko kaɗan bai kishin jama'arsa.
Mai bakin hali.
A ƙasa duka babu wanda zai ce ya masakin hali.
Nai ɗamara cikin ƙasa ta Buhari zana zaɓa mafita ga ƙuri'ata.
Dan kayi mun gani.
Atiku ba zai iya ba Najeriya kar mu zaɓo mai ɓata ƙasa da al'ummarta tsabar bakin hali.
Waziri ne amma na ɓaraye.
Mai bakin hali.
Kuɗin ƙasar mu yawa ɗiban yaye.
Mai bakin hali.
Da kuɗin sagon mu ba abin da yayye.
Mai bakin hali.
Sata ɗai ya iya ita yake.
Mai bakin hali.
A mulki in muka bashi haka zai yi.
Mai bakin hali.
Lasisi na sarauta ta ɓaraye yake biɗa kuli.
Nai ɗamara cikin ƙasa ta Buhari zana zaɓa mafita ga ƙuri'ata.
Dan kayi mun gani.
Atiku ba zai iya ba Najeriya kar mu zaɓo mai ɓata ƙasa da al'ummarta tsabar bakin hali.
Buhari kar ka bar shi ya hau kujera.
Mai farin hali.
Idan ya hau wallahi zai yi kwara.
Mai bakin hali.
Ka san shi tun wacan wacan bara.
Mai bakin hali.
Sata ce suka yi halin bera.
Mai bakin hali.
So sun ka talauta Najeriya lura.
Mai bakin hali.
Da shi da cin fanzin Najeriya Obasanjo ɗan kuli.
Nai ɗamara cikin ƙasa ta Buhari zana zaɓa mafita ga ƙuri'ata.
Kayi mun gani.
Atiku ba zai iya ba Najeriya kar mu zaɓo mai ɓata ƙasa da al'ummarta tsabar bakin hali.
Kai kare a gare mu kayi zamba.
Atiku ba zai iya ba Najeriya kar mu zaɓo mai ɓata ƙasa da al'ummarta tsabar bakin hali.
Barawo a ƙasar mu babba. Mace amana ya kware a zamba. Babu wata sata
da bai iya ba.
Dukiyar ƙasar mu Atiku ya yi ɗiba. Da shi aka samu a uku ba.
Mai bakin hali.
Ta ina zai abun gani a duba gare shi ba hali.
Nai ɗamara cikin ƙasa ta Buhari zana zaɓa mafita ga ƙuri'ata.
Kayi mun gani.
Atiku ba zai iya ba Najeriya kar mu zaɓi mai ɓata ƙasa da al'ummarta.
Auren jinsi da muke gudunsa. Shi zai halasta a ƙasa nufinsa. Ga NNPC mu a faɗinsa. Ita zai siyarwa da Faransa. Kaɗan bai kishin
Jama'arsa mai bakin hali.
Ƙasa duka babu wanda zai ce ya wasakin hali.
Nai ɗamara cikin ƙasa
Da haka sai zama dole akan dukkan wani mai hankali, masanin ya kamata, mai tunani na gari, ba mu da wani mutumin da muke sa masa rai wajen dawo da tsari da farfado da tattalin arzikin ƙasa da gyara harkar ilimi, noma, tabbatar da tsaro a mukamin shugaban ƙasa da ya wuce General Buhari. Da haka ya zama dole a gare mu, ya zama wajibi a kanmu, ya zanto tilas a kowane ɗaya daga cikinmu, mace ko namiji, ya tabbatar amana ta tsakaninsa da Ubangiji, ya jefa wannan bawan Allah ƙuri'a don ya samu damar hawa mataki na shugaban ƙasa. Ya zama wajibi akan kowane ɗaya daga cikinmu ya dage da addu'a, ya kashe wani ɓangare na kuɗin aljihunsa daga yanzu har ya zuwa lokacin da za a kaɗa ƙuri'a wajen tallafa wa tafiyar ƙoƙarin yunƙurin tabbatar da cin nasarar General Muhammadu Buhari. Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka, muna roƙonka da sifofinka, ya Ubangiji, ka danƙa masa amanar shugabancin ƙasarmu. Ya Ubangiji, ka ba shi nasara. Ya Ubangiji, duk wanda suka tsaya wajen su ga sun kawar da shi, ya Ubangiji, ka taɗe kafafunsu. Ya Ubangiji, ka gadar musu da taɓewa da hasara. Wannan shine abin da ke wajibi akan mu.
Adamawa Atiku, worɓe rewɓe Najeriya en sufta Atiku. Jonde jam wangan haa lesdi min to ni en sufti Atiku. Najeriya sai Atiku.
Wannan wahalallen fetur ya yi tsada, komai ya yi tsada, da me za a ji? Wallahi Allah.
Wai, mai shayi? Wannan biredi na naira 100 fa nace ka bani, wannan nawa ne?
Ai na 100 na baka, Malam Isa.
Kai, ji mana, da Allah kakkare na mu hankali mana. Biredi na 100 fa nace ka bani.
Wallahi na 100 ne.
To wai, wannan tsadan kayan masarufin ya taɓa har fulawa ya taɓa ne?
Ba ma fulawa ba. Leda ita kanta ma ta yi tsada.
Ka san Allah? Billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi kai, ni ba zan ƙara zaɓe a ƙasar nan ba wallahi. Kai, katin zaɓen na ma wallahi sai na ƙona shi.
Kar ka yi haka.
Kai, katin zaɓen ma wallahi ƙona shi. Wallahi tallahi ƙona shi. Wallahi ba zan ƙara zaɓe ba. Wancan shekarar mun yi zaɓe ba mu ga komai ba. Wannan shekarar mun yi zaɓe. Kullum haka za mu riƙa zaɓe muna abin nan.
Dakata ka ji, faɗa maka. Ga sahihin ɗan takara mai faɗa da cikawa, mai gwagwarmaya.
Waye shi?
Turakin Adamawa, bango madafar bayi, Atiku Abubakar. Wannan shine wanda zai sauko mana da kayayyaki, komai zai sauko. Shi wannan ya rurrufe mana hanyoyin shigo da abun, bai ba mu abin da za mu ci ba, bai ba mu abin da za mu dafa ba, bai ba mu abin da za mu noma ba. Wannan shine sahihin abin da za mu yi.
Eh, gaskiya ne, wallahi gara da ka tsaye da ni ban ƙona katin nan na zaɓe na ba. In dai Atiku Abubakar ne, gaskiya 2019 sai shi wallahi, wallahi ni ma shi zan yi. Wallahi tallahi shi zan yi.
Najeriya en sufta Atiku. Allah sabbinani Waziri Adamawa.
Da tsoron da ake game da su kai ya bayyana. Sannan ku kuma talakawa, wallahi ku sa zuciyarku a sanyi. Babu mai iya gyaran Najeriya sai Allah. Shi kanshi Buharin in ya hau, irin yadda ya samu ƙasar a dagwalgwale, sai ya ci shekara 4 tukuna bai san ina ne clutch da birkin da zai taka ya ƙara mata giya ta yi gaba ba. Ba don komi ba saboda ruɗanin tattali da siyasa da addini da zamantakewa da halaye da ƙasar take ciki. Amma mu abin da muke fata shine mutane irinsu in sun hau za su hana ɓarna ta ci gaba. To matuƙar aka samu ɓarna aka tsai da ita daga inda aka same ta, to in Allah ya so an sanya ɗan ba dangane da gyara, ana sa rai gyara zai biyo baya. Domin idan gobara ta kama wuta a gida, me ake fata? A yi marmaza a kashe ta kafin ta raunata gidan. Idan ta raunata gidan, in aka zo baki ɗayan kayan gidan sun ƙone, gidan kuma sai an sake gina wani.
Idan ko iya abin da ta ci ta ci, in aka tashi gyaran da za a yi kaɗan ne daga inda ta tsaya. To abin da muke fata kenan, bawan Allah nan in Allah shi ya ɗauka ya ba mu, sai mun taya shi da addu'a, sai kuma mun taya shi da haƙuri, kuma mu sani da cewa ko shi ɗin ne sai an shekara da shekaru wutar ƙasar nan bata gyaru ba, ruwan harkar ƙasar nan bai gyaru ba. Saboda na daga cikin matsalar hukumomin ƙasar irin NEPA da Water Board shine wasu tsofaffin kuraye ne da wasu tsofaffin jiragen ruwa waɗanda sun riɓe a gaɓar teku, su ba a janye su ba, su kuma in sabo ya zo zai sauke kaya ba za su ba shi guri ba. To kaga ba a daɗe ba a sauke kaya ba. Saboda haka ya kamata mutanen ƙasar nan su faɗaka. Babu shakka hukumar NEPA tana cike da wasu tsofaffin kuraye ne waɗanda jiya yau duk sanda aka zo su ɗin ne suna nan. Haka idan har ba revolution za a yi na tacewa da tantance duk wani tsohon burgu da duk wata tsohuwar kura da duk wani muzuru mai ci ba bismillah ba, wallahi al'azimi ƙasar ba za ta gyaru ba. Saboda haka al'ummar mu kusan haka, don kada gobe ku dawo kuna zargin mu cewa ai su malam ne suka ce mu zaɓi suwa ne, ga su nan mun zaɓe su har yanzu ba su tsina na komai da komai ba. To sa'an nan su kuma 'yan takarar da suka dogara da wasu matasa waɗanda za su ainihin yi musu satar akwati, abin da nake cewa waɗannan matasan, kai canku kuma ƙalubalenku, me yasa wannan ɗan takarar bai ɗibo ƙannan shi da 'ya'yan shi ya saka a cikin ku ba? Me yasa ranar zaɓe yake kwashe 'ya'yan shi da matan shi su bar anguwar?